وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na A Faro Daga Tushe, wanda yake a wannan shirin mun yi karatun Arba'una Hadith, shi muka fara yi har muka kai ƙarshe. Sannan muka fara karatun Ƙur'ani satin da ya wuce. Sannan shekaran jiya muka fara karatu, ko kuma cikin sati, hutun sati muka fara karatun tauhidi. Yau kuma za mu fara karatun fiƙihu, za mu fara karatun Ahadari. Kamar yadda jadawal ɗinmu yake, timetable ɗinmu yake, shine dukkanin ranakun Laraba da Alhamis da ƙarfe 7 na safe za mu yi karatun Alƙur'ani, wanda yake hadafinmu shine mu kai amma mu tsaya, ya zama mutum ya samu na sallah, ya iya yadda ake karatun Fatiha, ya iya yadda ake karatun ƙananan surori da zai sallah da su. Daga nan in ya ga dama ya ci gaba a makaranta, ya ci gaba da karatu. Sannan ranakun Asabar da Lahadi kuma za mu yi karatun tauhidi, mun fara da Usulul Thalatha, shi kuma ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Ranakun Litinin da Talata, yau da gobe kuma za mu yi karatun littafin, za mu yi karatun fiqihu, za mu fara da Ahlari. Fatan mu in mun gama shi kuma mu saka Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda nake faɗi, wannan karatu a faro daga tushe ne, na masu farawa daga tushe ne, ba karatu ne da muke dogon bayani ko dogon sharhi ko ambaton saɓanin malamai ba. Fatan mu dai yadda za a yi a koma ya kasance mutane da muke gani a Facebook, kuma wannan shirin na Facebook ne. Duk inda ya kai dai asali ne a Facebook ne, kila zai shiga WhatsApp groups, kila zai shiga wasu wurare, amma dai asali ne mun yi shi ne domin Facebook da kuma mutanen da a Facebook. Wata ina maimaita manufa da ya sa muka ƙirƙiri wannan shirin, kuma alhamdulillah muna ganin fa'ida kuma muna ganin ci gaba. Wannan shirarwan da muke yi duk lokutan da kuka ga mun sa, kamar yadda na faɗi a karatun shekaran jiya na Usulul Thalatha, lokuta ne waɗanda su muke da su. Sai da muka dibi timetable ɗinmu da masu ɗauka da mai karatu da sauransu, muka dibi wasu logistics, muka zaɓi waɗannan lokutan domin suka fi muna sauƙi. Amma dai karatu yana nan online, wanda irin yanzu bata yi mai ba, to ya jima ko gobe da safe, duk sanda ya yi mai karatun da yana nan, idan ya zo a peji zai samu. Muna roƙo Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa saboda shi muke yi, kuma ya sa wannan karatun ya amfani jama'a, kuma Allah ya yafe muna zunubanmu da kuma ya tsare mu da tuntuɓen harshe da za mu yi a cikin karatun. Wannan halkar ta yau da gobe Litinin da Talata ta Ahlari ce. Ahlari shine littafi na fiƙihu mafi ƙaranci kuma mai fa'ida da ake karatu a ƙasar Hausa. In ce ƙasar Hausa, ina nufin abin da ya shafi yankin Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana da duk mafi yawa inda Hausawa suke, waɗanda ba Hausawa ba. Waɗannan ƙasashen da na faɗi na yankin Afirka ta Yamma ana karatun littafin Ahlari. Kuma wannan littafin Allah ya sa mai karɓuwa, Allah yakan samu littafin karɓuwa ya nuna alamun Allah ya karɓi aikin mai littafi, kuma Allah ya yarda da abin da a cikin littafi gwargwado. Don haka muna yin wannan littafin ne akan da shi ake farawa a fiƙihu. Na ɗaya kenan. Na biyu, 'yan shekarun baya da suka wuce, lokacin da muna ƙanana, muna firamare, babu wani mutum da zaka ji yana wani abu face da kyar ka samu wanda bai iya Ahalari ba. Har ya kai ko wasan kwaikwayo ake, cikin wasan kwaikwayo zaka ji ana quoting Ahalari, ko shiri ake na wani zaure a cikin rediyo ko wani talabijin, zaka ji mutane na quotation, wato suna kawo wasu fakarat na Ahalari. Ahalari ya koma abin da kowa ya yi, har mai wasan kwaikwayo kowa ya yi. Daga baya bayan nan abin ya zama ba haka ba. Mutane sun nisanci makarantun soro da makarantun da ya kamata su je su karanta irin waɗannan littattafan, sai ya kasance kuma mutane suna aikata ayyuka da suka saba ma abubuwan da ke cikin waɗannan littattafai. Littafin Ahalari littafi ne, meye littafin Ahalari da za mu karanta? Littafin Ahalari littafi ne ƙarami, amma kuma babba abin da ya kunsa. Littafin Ahalari zai muna magana a taƙaice game da abubuwa guda uku kawai. Na farkon su wanda ya kama shine muqaddima, kama shine introduction, gyara alaƙar mu da Allah, abubuwan da ya wajaba a ce musulmi yayi, Da waɗanda ya haramta a ce musulmi ya yi. Wannan shine kusan introduction ko abu na farko cikin Ahalari, wanda muna fatan mu karanta shi yau da gobe. Yau da gobe cikin wannan littafin muna fatan mu karanta abubuwan da Allah ya umarta a yi da waɗanda ya wajaba kuma ya hana kuma a yi. Haka mai littafin ya kawo su da waya hillu waya jibu wa ya harumu, yana wajaba mutum yayi kaza, yana wajaba mutum yayi kaza, kuma yana haramta mutum yayi kaza. Bancin nan littafin Ahalari ya tattauna matsala tsarki, tun daga tsarki da za a yi na ruwa zuwa yadda za a yi tsarkin nifasi, tsarkin haila, zuwa za a yi alwala, za a yi nifasi, za a yi tsarkin haila da abin da ya shafi tsarki gaba ɗaya, da najasa in ta sami mutum a tufafi, in najasa ta sami mutum a jiki ko a tufafi, duk ya zai yi da ita. To kaga wanda ya iya gwargwado zai san yadda yake tsarki. Tsarki gwargwado in ka sa abin da a cikin Ahalari to sai dai wani abu, amma dai tsarki gwargwado in ba wanda ya shiga yayi nisa ba, to insha Allah za ka sani. Abu na uku shine sallah, da sallah da rafkanuwarta, yadda ake sallah da menene wajibi, menene ba dole sai an yi ba, sannan da rafkanuwa ya ake sujudu qabli da ake ba'adi, duk yana nan cikin wannan littafin. Wannan littafin ya yi shi ne akan mazhabin Malikiya. Don haka akwai wasu abubuwa da za mu karanta ciki wanda yake kila sun saba ma wasu hadisai da muka fi sani. Don shi bayan mun karanta wannan littafin za mu zo mu karanta sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam za mu wa mutane tambihi cewa wannan abin shi yafi inganta. In kuna tuno mun karanta su cikin Ahalari. Amma a nan dama karatun na masu farawa ne. Kuma yadda malaman mu ke gaya mana, idan mutum na farawa ya fara da wata mazhaba, ya fara iya mazhaban, to in ya daga kaɗan hadisi sai ya san cewa abincin da ya karanta mai a cikin littafin mazhaba yanzu ga hadisi da ya saba mai, kuma hadisi ya kamata a bi, kuma su ma ga dalilin da yasa suka faɗe shi, ba ganganci ba ne. Kila su ma suna da wani hadisi wanda yake kila inganta abbe yi ba, ko ya inganta inda shi mai littafin bai inganta inda wani ba, da dai sauran abubuwa irin wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin Raf'ul Malam. Littafi ne da ya yi wanda yake in ka fahimci wannan littafin za ka fahimci me yasa malamai suke saɓani. Don haka za mu takaita ga abin da mai Ahalari ya faɗi, za mu yi ƙoƙarin mu yi bayani ne. Karatu muke na a faru daga tushe. Don haka za mu karanta mu maimaita. Watan bayan mun yi fassara ta farko sai mu koma maimaitawa domin muna son a riƙe fassarar. Kamar yadda ni bayani shekaran jiya a karatun al-usul thalatha cewa bambancin karatu da wa'azi. In wa'azi za a yi sai a aje littafi, sai a yi ta yi a ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Gobe in ni zo ba dole sai ni tsaya jiya ba, sai in ɗauko wani topic, jibi in ɗauko wani topic. To amma wa'azi yana da matuƙan muhimmanci a rayuwa, don wa'azi shi ke sa zuciyar mutum ta karaya, shi ke sa mutum ya koma makaranta, shi ke sa mutum ya koma wajen ya kyautata addini ne da sauransu. Shi kuma karatu ya ɗara shi muhimmanci, don shi karatu shi ka sa ka iya ka koya ma wani. Gobe in kana son abu kana da dalili, ka san inda zaka ɗauko. Don shi muke kira ga mutane su ɗauko littafi su bi mu. Ɗazu a page ɗin nan da kuke kallon abin nan na ga an sa PDF na wannan karatun. A WhatsApp group ma an sa PDF na wannan littafin. Don haka wanda ke iya ya sai wannan littafin kila naira 50, kila 60, kila naira 100, kila wani abu ya fi. Saboda a littafi za ka iya sa biro ko pencil sai ka rubuta fassarar wata kalima. Don in an jima ka ɗauko kana muraja'a bayan shekara 5, bayan shekara 10, bayan shekara 30 ga littafi. Usulu Thalatha, ga littafin da ni karatun Usulu Thalatha da shi ne yana nan cikin library na. Watan za ka yi aji littafi ya koyi shi, amma waya in kana shi a PDF bayan wata 2 kila za ka canza waya, bayan shekara 2 kila za ka canza waya, bayan shekara 5 kila wayan za ta ɓace. Kaga za ka yi hasara abin da a ciki, kuma da kyar ka iya editing na rubuta abin da kake so ka rubuta. Haka muna kira ga mutane su samu littafi. Mu karatun da za mu yi a nan karatu ne wanda yake buƙatar littafi. Za mu fassara, mu koma fassarawa don ɗaya fassarar ta tsaya maka. Don shi ne raba wannan muƙaddima ba ta da tsawo, amma na raba ta yau za mu yi ta kashi biyu, mu yi wani yau, mu yi wani gobe. In komai bai ta fassara, saboda akwai abubuwan da ya kamata ka hardace tsaf ciki, abubuwan da lokacin na gaya muku mutane har 'yan wasan kwaikwayo suna quotation daga ciki, kai ma ya kamata a ce ka iya quotation daga Ahalari. Irin dai wala ya hillun nan, irin waya jibu ɗin nan, irin kaza ɗin nan da kusan kowa ya iya a da. To ya kamata kai ma ya kasance kai mai karatun har da. Don shi abin da za mu yi yau, za mu karanta mu koma maimaitawa, fata ta gobe ko da muke zuwa ya daddaku a cikin kawunan masu saurare, sai kasance sun bi kuma suna iya kawo shi ko gaba. Wannan yana kasancewa ne idan mutum yana da littafi. Duk karatun da mutum zai yi, da mai karatu da mai saurare dole sai sun yi saboda Allah. Duk wanda ya saba ma ka'ida yayi saboda Allah ya samu matsala. Haka sai mun kyautata niyya ya kasance saboda Allah muke yi. Ba a karatu domin ɗaya ka iya quotation.
Akwai wani da ya ce shi wallahi arba'un hadisi yake son ya hardace, don duk abin da aka yi kawai ya yi quotation ya jawo hadisi. Ba don haka ake karatu ba. Kai ba ma don ka koya ma wasu kake karatu ba. Karatu ana don ka ɗauke ma kanka jahilci. Yau dai Ahlarin nan da ya kamata in bi shi a makarantar zaure, a makarantar soro, in bi shi a makaranta, ban samu biya ta ba, ga ya biyo ni a Facebook. Zaka bayan ɗauke ma kaina jahilci, in ji wasu abubuwa da nake ta faɗi waɗanda ba su da kyawu, a shiga inda zan samun cewa ba su da kyawu. In ji wasu abubuwa da nake ta faɗi wani ke ta aikatawa na tsarki, ashe tuntuni da nake tsarki ba daidai ba ne. Yanzu wannan littafin zai koya mini nake tsarki, zai koya mini da zan koya mata ta yadda take tsarkin haila, tsarkin nifasi. Idan san yadda ake wankan janaba, yanzu zan san inda jasa ta samu mutum a tufafi ko inda jasa ta samu mutum a jiki ya kamata a yi na tafiyar da ita. Yanzu zan san sallah ya kamata a yi sallah. Yanzu zan san sujudu sahau ta rafkanuwa, sujudu sahawi rafkanuwa, ya zan yi in sallah ta lalace in gyara. Shin wai me ke sa a yi qabli, me ke sa a yi ba'adi? Wai shin idan liman ya tashi zuwa raka'a ta biyayya za a yi? Duk wannan ya ƙunshi, wannan littafin ya kunsa. Don haka in maimaita, wannan littafin ya ƙunshi abubuwa guda uku. Watan wannan nawa introduction domin ka san me zaka fuskanta, abubuwan da ya kamata musulmi ya yi mu'amala ta yau da kullum, na abubuwan da ya wajaba da abubuwan da ya haramta. Bayan shi sai tsarki, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi najasa, abin da ya shafi haila, abin da ya shafi nifasi, abin da ya shafi taimama, abin da ya shafi bancin nan sai mu tsallaka zuwa sallah kuma, ita kuma tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Sannan in rafkanuwa ta kama ka, sallah mai raka'a huɗu kai raka'a uku, sai da ka ce assalamu alaikum ka tuno azhar kake, ashe raka'a uku kai, ya za kai? In ka tashi in kuna sallah a masallaci bayan liman ana tahiya, sai liman ya gama tahiya ta ƙarshe, ashe ashe bai ce fani ba, ashe ashe wata pressure ta kama mai bai sani ba, sai azhar raka'a biyu sai ya miƙe tsaye. To kai da an mamu ya za kai? Yanzu babu ganin bayan buga mu mallam mu je ya kamata a yi, in dai ka iya Ahalari ciki za a faɗa maka ga yadda ya kamata ka yi. Don haka za mu fara karatun yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Allah ya yi salati akan shugabanmu Annabi Muhammadu, wa ala alihi, da kuma iyalan gidan shi, wa sahbihi, da sahabbai ne, wa sallama, kuma Allah ya musu sallama, wata Allah ya tsira da aminci gare su ake fassarawa. Haka ya fara da yin da bismillahir rahmanir rahim, sannan ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi da sahabbai ne. Kaga wannan ke nuna maka cewa mai Ahalari ahlus sunna ne, iyalan gidan shi da sahabbai ne, haka ahlus sunna suke yi. Ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Duk ahlus sunna ko mazhaban Malikiya yake, ko mazhaban Shafi'iyya yake, ko mazhaban Abu Hanifa yake, ko mazhaban Ahmad bin Hanbal yake, shi a rayuwa yan ce annaba da manzanni bai da kama sahabban Annabi da iyalan gidanai, su ne kawai ƙarshe. Iyalan gidan Annabi da sahabbai, duk wanda ya samu kai ne baya son ɗaya daga cikinsu shine hasararre. A same ka kana gaba kana ƙiyayya da iyalan gidan Annabi, kai ne hasararre. A same ka kana gaba kana ƙiyayya da sahabban manzon Allah, kai ne hasararre. Don su ƴan uwan juna ne. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, wa'inda aka tare da shi sahabbai da ahlul baiti, ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum, su masu son juna masu tausayin juna ne. Zaka mai Ahlari ya nuna maka shi ahlus sunna ne, sai ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya yi salati, Allah ya yi tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu wa alihi da alaye ne wa sahbihi da kuma sahabbai ne. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammadu, khatimin nabiyina, cikamakon annabawa. Watan annabi shine annabi na ƙarshe kenan, babu wani annabi bayanai. Wa imamil mursalina, kuma shugaban manzanni, manzannin Allah gaba ɗaya annabi shine shugaban su. Me bambanci tsakanin annabi da manzo? Yanzu ba shi za mu shiga ba. Yanzu abin da ke so gane, manzo ya fi annabi, manzo ya fi annabi. Manzanni su ne daraja ta gaba, sannan annabawa su ne daraja da bata kai su ba. Akwai annabawan da ba manzanni ba ne, kamar Annabi Adamu ba manzo ba ne. Cikin manzanni akwai ulul azmi minar rusuli, wanda su kuma su biyar su suka fi daraja. Cikin su akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya fi kowa daraja. Haka shi ya imamu, shi an na ƙarshe, bancin shi bayan shi babu wani annabi.
Bayan shi babu wani annabi. Za mu zo a usulul thalasa za mu karanta mu ji. Sannan shine duk manzanni da suka wuce kuma da annabawa shine shugaban su. Sai malam ya ce bayan haka sai ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko da yake wajaba akan mukallafi shine baligi mai hankali. Duk lokacin da aka ce mutum ya balaga kuma ba mahaukaci ba ne, yana da hankali, ya balaga ta me ake gane ya balaga? Ta ya fara gashin mara ko gashin hamutta ko ya yi mafalke ko in mace ce ta yi haila ko nono ya fito mata ko mutum ya shekara 15, in duk babu wannan alama ya shekara 15, ko da bai babu gashin mara, babu gashin hamucci, babu mafalki, inda ya shekara 15 ya balaga, ko kuma ya kasance akwai ɗayan wannan alamu. To duk wanda ya kai wannan manzalin, ya kai wannan, don shi kun ga maganar shekara 18 da ake so a shigo wanda ta cikin addini ba ta da alaka da addini. Mu addinin mu yana fara ne da wanda ya balaga. Don ku kiyaye, akwai musulmi da yawa don rashin sanin wannan kisa suna talla shekara 18, shekara 18, shekara 18. Mu muna talla a wanda ya balaga, haka musulunci yake. Ko ina annabi in zai kula bai taba kula da shekara 18 ba. Don haka yanzu duk ji shekara 18 kayi ahlari sai ka ce a to amma mukallafi aka ce, wanda aka kallafa ma shine baligi mai hankali. Don haka shekarar nan 18 ta wasu ce suka shigo inda muke. Mu tamu addinin mu a kowace mazhaba abin da ake cewa mukallafi shine kawai. Kaga daga yanzu ka samu wani civilization, ka samu wani fahimta, ka samu wani thakafa ta akwai mu akwai su. Allah kalla ko baka yadda da mu ba, yanzu ko da ba musulmi kake ba kake sauraron wannan karatun, Allah kalla ka san dai su musulmi inda suke ashe ga yadda lamarin yake. Yafi kana tafiya da ijiya guda kawai abin da ka sani na gefe ɗaya. Ko ba musulmi kake ba, yau ka san cewa musulmi su mukallafi suke cewa, su kuma inda ba su ba na wasu ƙasashe shekara 18 suke cewa. Don haka ba wanda ya kai shekara 18 ba, wanda ya kai 15 ko kafin ya kai 15, gashin mara, gashin hamuta, gashin ko kuma yayi mafalki, in mace ce ta yi haila ko nono suka fito mata, wannan shine alamun cewa ya balaga ko ta balaga. Don haka abin da ke fara wajaba akan shi, cikin mafi yawan kuskure da ake yi wajen karanta ahlari, sai a ce awwalu ma yajibu alal mukallifi, ba a cewa mukallifi. Mukallifi shine Allah, wata Allah mai kallafa ma mutane, ismu fa'il kenan. Mukallafi ismu maf'ul. Wannan akwai irin wannan kurakuren, kamar ana cewa Shehu Dan Fodiyo sai a ce mujaddadi ake cewa, a ce mujaddadi Dan Fodiyo kuskure ne. Yadda yake shine mujaddidi, mujaddidi ba mujaddadi ba. Mujaddadi shine addinin da ya jaddada, wato jihadin da ya shine mujaddadi, ya kawo ci gaban da ya kawo, amma shi wanda ya kawo ci gaban ne sai a ce mujaddidi. Shi ma yanzu an ce mukallifi shine Allah wanda ke kallafawa, wanda ya yi aiki ko da shine ismu fa'il. Shi kuma wanda shi aikin ya kai ne, wato wanda aka kallafa ma sai a ce mukallaf, wanda aka kallafa ma. Don haka awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko da yake wajaba ga wanda ya balaga yana da hankali mukallafi, tashihu imani, shine inganta imani ne, shine san tauhidi. Don shi mun fara karatun tauhidi shekaran jiya Asabar da Lahadi, mun fara karatun usulu thalatha, sannan kitabut tauhid. Abin da yake wajaba gare ka na farko ba shine sallah ba, ba sallah ba shine azumi ba. A bayan ana maganar tauhidi sai wani ya ce ku koya mutane tsarki, a tsarki dan ƙarami ne ai, kai ana maganar tauhidi kana maganar tsarki, ai tsarki bai kai tauhidi ba. Tauhidi shine da farko. Don shi mai ahlari ma ya ce abin da yake wajaba na farko ga baligi mai hankali shine inganta imani ne, ka san tauhidi, ka san Allah, ka san tauhidin rububiyya, ka san tauhidin uluhiyya, ka san tauhidin asma' wa sifat, ka san su wane ne manzanni, ka san abin da ya wajaba akan manzanni, ka san abin da aka kore ma manzanni, ka san mala'iku, ka san wannan shine tauhidi, shine abin da ya fara wajaba gare ka. Don haka da ka balaga baka san Allah ba, baka san tauhidi ba, akwai matsala, akwai wajibi babba gare ka. Don shi a nan ƙasar Hausa da duk ƙasashen musulmi ba a bari sai mutum ya balaga. Yana ɗan ƙarami ake shi makaranta, ko da yaka balaga ya riga ya sani, alhamdulillah, ya san Allah, ya san sallah, ya san sauran abubuwa. Haka abin da yake wajaba ga baligi na farko tasihu imani, ya inganta imani ne. Thumma sannan bayan ya inganta imani ne, ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, ya san abin da yake gyara farillan ainihi ne da shi. An ce farillan ainihi shine abin da dole sai ka yi, wani baya ɗauke ma wani. Kamar sallah, ba a cewa alhamdulillah masallaci ya cika, wanda ba samu ba su koma gida. Kamar azumi, ba a cewa alhamdulillah mutane da yawa suna azumi, wanda bai samu ba ya bari. A'a. Kamar zakka, ba a cewa yanzu kowa na da kuɗi, mutane alhamdulillah an yi albashi, kowa na da kuɗi ba sai ka yi zakka ba. A'a, ba a haka nan. Shine fardu aini, abin da kowa dole sai yayi. Akwai abin cewa fardu kifaya, wanda in wani yayi wani ya ɗauke ma wani. Kamar sallar jana'iza, unguwar ku an kawo jana'iza, in mutane ba dole sai ka tafi ba, in dai wasu sun tafi to shikenan. In kowa bai tafi ba to zaka samu, kowa zai samu zunubi. Amma an samu sun ɗauke Shikenan. Amma shi fardu aini dole sai kowa yayi, kamar sallar azhar ne. Duk yadda masallaci ya cika ko sallar juma'a, ba a cewa to masallatai sun cika yanzu ba wani sai ya taho ba, tunda dai wasu sun yi sun ɗauke musu. A'a, fardu aini shine abin da kowa don dole sai yayi. Don haka abin da ya wajaba kan mukallafi shine inganta imani ne, sannan ya san abin da yake gyaran farillan ainihi ne. Kamar me? Sai ce ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncin sallah. Don haka su ne fardu aini, don sallah dole ce sai kowa yayi. Wa taharati, da tsarki. Tsarki ma dole sai kowa yayi. Ba a cewa tunda ma ɗaiɗaiku ne wannan, yadda in ku 10 kuke, ku 10 kowa yayi fitsari dole sai yayi tsarki. In ku 10 kuke haila, kowace ta gama jinin haila sai ta yi wankan haila. In ku 10 ne ba ku samu ruwa ba, dole sai kowa ya taimama, ɗaya baya ɗauke ma ɗaya. Saɓanin sallar jana'iza da in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Saɓanin wannan karantarwar da muke yi, shi na ma fardu kifaya ce. In ba mu karantar ba wasu sun karantar. Yau muka ce kai in dai duk yau na ba karantarwa, ba mai cewa ka yi haramun. Don me? Ga makarantar malam wane, ga makarantar malam wane, ga makarantar malam wane. Duk malamin da ya ce na ba karanta suwa daga yau bai yi haramun ba, domin karanta suwa fardu kifaya ce, wani yana ɗauke ma wani. Amma duk wanda ya ce yau na bar sallah ya yi haramun, duk wanda ya ce yau na bar azumi ya yi haramun, duk wanda ya ce yau na bar tsarki ya yi haramun. Shine mallar ce ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncin sallah, wa taharati, da tsarki, was siyami, da azumi. Haka yanzu an tambaye ka wai mutum da ya balaga me abu na farko da ya wajaba gare shi, sai ka ce na farko shine inganta imani ne, san tauhidi. Sannan na biyu ya san abin da yake inganta farillar ainihi ne, kamar sallah. An ce me fardu ainihi, ka ce kamar sallah, kamar tsarki, kamar azumi, da duk abubuwan da in dole kowane mu sai yayi. Sai ce wa yajibu alaihi, yana wajaba gare shi, shi dai wanda ya balaga, baligi mai hankali, an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah. Yana wajaba baligi mai hankali ya kiyaye dokokin Allah. Wa ya qifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda Allah ya umurce shi da inda Allah ya hane shi, ya tsaya inda umurni ne da hani ne. Wata mutum ya tsaya in abin da Allah ya ce kayi kayi, wanda Allah ya ce ka bari ka bari. Wa ya tuba ila Allah subhanahu, kuma yana wajaba ya tuba zuwa ga Allah mai wanda tsaki ya tabbata gare shi, qabla an yaskhata alaihi, tun kafin Allah ya hushi da shi, domin Allah yana hushi da duk wanda bai tuba zuwa gare shi. Kakka ce sai na yi zunubi, kullum kana cikin zunubi. Kullu bani adama khata'un, haka annabi ya ce duk dan adam mai kuskure ne. Kayi ta yi, in ka ce wani laifi kake yi, jahilci gare ka na baka san laifin ba, kayi ta laifukan baka sani ba ne, saboda baka sani ba, ka gafala baka sani ba. Don shi annabi ya ce wani dan adam yana faɗin wata kalima ta fushin Allah da bai ma kula ya faɗi ba, ta jefa shi cikin wuta shekara 70 bai kai inda zai na ba, bai ma san ya faɗi ba. Don haka sabon Allah da kai yau Allah ɗaya sai aka ce wanda baka ma sani ba. Don haka ya waje baka tuba, don shi annabi kullum yake tuba, yake istighfari so 70. Don haka dole ne ka yi ta tuba zuwa ga Allah, kullum ka yi ta tuba zuwa ga Allah, don kayi wasu ka sani, kayi wasu baka sani ba, wasu baka san laifi ba ne, ilmin ka abba kai ba, ashe laifi ne. Wasu kuma baka ma mance ka san laifi ne amma baka kula ba lokacin da ka yi. Don haka cikin abin da ke wajaba akan baligi, wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah, wa ya kifa inda amrihi, ya tsaya inda umurnin Allah, wa nahyihi, da hani ne, wa ya tuba ila Allah subhanahu, ya tuba zuwa ga Allah wanda tsarki ya tabbatar ma, qabla an yaskhata alaihi, kafin Allah ya yi fushi da shi. To in zai tuba ya zai yi? Sai malai ya ce wa shuruɗu taubati, abin da a sharuɗan tuba, ba cewa ya kai ba Allah mun tuba, ba haka ne aka cewa ba. Tuba yana da sharaɗi. Kafin ka saurari wannan littafin kai shan giya kake yi, kafin ka saurari wannan littafin kila ƙarya kake yi, kafin ka saurari wannan littafin annamimanci kake yi, kuna zama kuna giban mutane, kafin ka saurari wannan littafin wani sabon Allah kake yi. To yanzu ya za ka yi kai maganin wannan sabon? Ya za ka yi ka tuba? Ba cewa ɗaya kai Allah na tuba ba shine tuba ba. Tuba yana da sharuɗa, ga zai kawo wa sharaɗi uku zai kawo muna. Sai ka diba kanka, shan giyan nan da nake, zagin mutanen nan da nake, luwaɗin nan da nake, zinan nan da nake, kaza da nake, na cika waɗannan sharuɗan guda uku? In ka cika waɗannan sharuɗan guda uku shikenan ka tuba, haka ake so. Yace wa shuruɗu taubati, sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, kai da ka sani ga abin da ya wuce, ka ce inna lillahi ka, amma a ce wai ni irina ina shan giya, wallahi na yi da na sani, da dai a ce ban taɓa shan giya ba. Wai yanzu a ce ni irina ina giban mutane, wai a ce yanzu ni irina ina sata, wai a ce ni irina na kaza. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine mafi girma, don shi ya fara da shi. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamu tauba, nadama ita ce tuba. Shi annabi cewa annadamu tauba, nadama ita ce tuba. Kamar yadda ya ce alhajju Arafa, Arfa ita ce hajji. Ai in ka je hajji ba Arfa ɗaya kake yi ba. In ka je hajji zaka yi Arfa, zaka kwan Mina, Muzdalifa, zaka yi jifar jamra, zaka yi yanka, zaka yi dawafi. Amma duk cikin su mafi muhimmanci Arfa. Arfa in ka same ta ka samu aikin hajji. Saura duk akwai da zaka yi ka yi compensating, ka biya wani abu ko ka yi wani yanka da sauransu.
Amma da zaran baka samu Arfa ba, duk abin da ka samu ka yi hasara. Shi ma tuba, annabi ya ce annadamu tauba, nadama shine tuba. Da zaran baka yi nadama ba, to duk abin da ya biyo bayan wannan baya amfani. Don haka ka yi nadama, ka ce da ka sani da zunubin can da baka yi ba, ka nuna damuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wanniyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Sannan ka yi niyyar ba za ka koma zunubin ba duk abin da ya rage ma na zunubin na rayuwarka. Ba dai taba ba ce ke da matsala ta, to Allah na yi nadama, na so a ce ban ma san mai sai da taba ba, na so a ce mai taba ba, kuma ya Allah ba zan sake wani shan taba ba har abin da ya rage na rayuwata. Na uku, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Wa an yatruka al-ma'siyata, ya bar sabon Allah da yake fi sa'atiha, a lokacin da yake yi ne, in kana mutalabbisan biha, in mai cuɗanya ne da shi, in lokacin yana yi. Yana cikin shan taba ya sha rabin kare, yana cikin shan giya ya sha rabin kofi, sai ya ga yana son ya tuba. To na farko ya da ya sani, na biyu ya yi niyyar ba zai koma ba, na uku ya batta wannan lokacin, bai cewa da na shanye wannan kare babu, da na shanye wannan kofin babu, mun ɗauki giba wani da mun gama da wani shikenan, a'a. Sata ce da na sato na yau, a'a. A wannan lokacin yana nan, lokacin zai bari. Wannan sharuɗan guda uku su ake so ya kasance na tuba. Don haka gobe ko wa'azi za ka yi cikin masallaci kace ya jama'a mu tuba zuwa ga Allah, mu tuna mai ahalar ya ce wa shuruɗut taubati, wa ahalar ya ce wa yajibu alaihi ko wa ya tuba ila Allah ta'ala qabla an yaskhada alaihi, ya tuba zuwa ga Allah kafin Allah ya hushi da shi. Sai ce wa shuruɗut taubati, abin da a sharuɗan tuba annadamu ala ma fata. Jama'a mai ahalar ya ce sharuɗan tuba mutum yayi da na sani akan abin da ya wuce. Wanniyatu ala alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya lahu min umrihi, yayi niyyar ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba ga abin da yayi saura na rayuwa tai. Wa an yatuka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, sannan ya bar sabon Allah a cikin lokacin in ya kasance yana cuɗanya da shi a wannan lokacin. Ba sharaɗi ba ne sai mutum ya bar duk sabon Allah, a'a, yana iya tuba daga wani koda yana yin wani, ya kasance wannan dai na gama da shi, daga yau wannan sabon Allah shi na gama da shi, zuwa gobe kila ko kuma ya koma. Baya cewa sai Allah ya shiryar da ni, baya jinkirin tuba, ba a jinkirin tuba, amma dai ba sharadi ba ne sai ka tuba daga kowane irin abu. To in ka cika wa'annan sharuɗan guda uku, ka cika wa'annan sharuɗan guda uku, ka yi nadama, ka yi niyyar ba za ka sake ba, ka bar zunubin, ko da shaidan ya jawo ka sake ka koma tuba, Allah yana karɓa. Allah ya san tuban zagar bunu kai, tuban ƙwarai kai, Allah ya san tuba ƙwarai kai. Domin me? Domin ka cika wa'annan sharuɗan. Amma in maganar baki ce tuban muzuru da kana da niyyar zaka koma, wannan bai yi ba. Sai malai ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba, ya ce gobe zan tuba, haramun ne. Haka in wani ya zo yanzu ya ce maka ni sabon nan da nake insha Allah zan tuba 2023 zan tuba, suka ce mai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, ko kuma wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba ya ce sai gobe, sai jibi, sai wata mai zuwa, sai shekara mai zuwa. Wala yaqulu, mutum baya cewa hatta ya hadiyani Allah, sai Allah ya shiryar da ni. Ni to a ce wani zai ce Allah in ya gana Allah zai shiryar da mu, sai Allah ya shiryar da mu. Sai mai halar ya ce duk mai cewa sai da Allah ya shiryar da ni zan bari, to ga alamu ne nan. Sai ya ce fa innahu min alamati shaqa'i, wani yana da alamun tabewa. Duk mai cewa sai Allah ya shiryar da ni, to alamu in kana son tababbe to alamun tabewa ne. Wal khuzlani ko wal khizlani, da yarbewa, cewa Allah ya yarbe shi. Wa damsil basirati, da tushewar basira. Don haka wanda Allah ya yarbe, wanda basira ta tattoshe, wanda yake shaƙi taɓaɓɓe, shi ɗaya da cewa sai Allah ya shiryar da ni. Don Allah ya ga ya shiryar da kai. Allah ya faɗi cikin Qur'ani, Allah ya ce wa hadainahun najdaini, mun shiryar da kai hanya guda biyu. Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila. Shi Allah ya gama shiryar da kai tun da aka haife ka, Allah ya shiryar da kai. Tun da aka ka hito duniya, Allah ya shiryar da kai. Don haka magana cewa sai Allah ya shiryar da ni, to sai mai Allah ya ce to wannan alamar dibgaggar basira gare ka, wannan alamar yarɓaɓɓe kake, wannan alamar taɓaɓɓe kake. Saboda ba a yin wannan rana, an riga an yi ta an wuce. Kamar misali mutum ka ce mai tashi kai sallar la'asar da ƙarfe 5, sai ce sai 4 ta yi. 4 ba za ta taɓa yi ba, 4 ta riga ta wuce. Don haka in ka ce sai Allah ya shiryar da ni, ba za ka taɓa shiryuwa ba kenan. Domin me? Domin Allah ya riga ya shiryar da kai. Shi ya ce inna hadainahu sabila in ma shakirin, Allah ya riga ya ce ya shiryar da kai. Don haka mai ahlar ya zafafa ya ce duk wanda ya ce sai Allah ya shiryar da ni, a yi mai wa'azi a ce ka tuba zuwa ga Allah, ya ce sai Allah ya shiryar da ni, to alamu ne na taɓewa, alamu ne na yarɓewa, alamu ne na toshewar basira.
Mala ya ce wa yajibu alaihi, yana wajaba ga mukallafi baligi mai hankali, hifzu lisanihi min alfahsha'i, ya kiyaye harshe ne daga alfasha. Alfasha shine maganganun da ba su dace ba, maganganun batsa, kaza kaza, maganganun da kowa na jin kunya faɗi, ɗan kaza kaza kaza, magana wanda kowa na iya faɗi sai ya ce ɗan kaza kaza, ba iya faɗi ainihin yadda ake cewa ɗan kaza, yanzu kai kana iya faɗin kaza kaza uba, shine alfasha'i. Sai da Allah ya ce bai kamata ba, ya kamata mutum ya kiyaye harshe ne, ya wajaba mutum ya kiyaye harshe ne daga alfasha wal munkari, da duk abin ki, duk abin da za a cewa tirwa ne, ya kamata mutum ya kame baki. Wal kalamil qabihi, da mummunan magana, mummunan zance. Don haka cikin kalamul qabihi bakan magana tana shiga ciki. Don haka bakan magana ma haramun ce. Saboda me? Saboda mai ahlar ya ce wal kalamul qabihi, annabi sun ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Saboda haka duk wa'annan abubuwan suna da dalilai da yawa, ba dalilan muke son mu jawo ba, abin da muke son mutane su fahimta, don wa'annan abubuwan kusan kowa ya yarda da su. Amma abin da ke buƙata a jawo ma dalili wanda kila akwai ɗan saɓani, akwai komai, wannan kowa ya yarda da su. Haka suke a duk musulunci, a kowace mazhaba, ta da ta yanzu, ta kowa da ta kowa ma. Sai malam ya ce wa aimani talaqi, kuma ya wajaba ya kiyaye harshe ne daga rantsuwar saki. Abinda ake fassara mafi yawa aimanin talaqi shine wallahi zan tahi, wallahi zan dawo, wallahi haka ne, wallahi a'a, wallahi ƙarya kake, wallahi gaskiya ne, wallahi haka ne. Wannan shi mafi yawa ake fassarawa, amma akwai wata fassara da tafi wannan. Aimanin talaqi shine rantsuwar saki. Abinda malamai suka sani cikin littafin ce rantsuwar saki, in mutum yayi bako gida ne sai ce ka ci abinci, sai ya ce a'a na ƙaƙo shi, wallahi in baka ci ba matata na sake ta. To ba haramun ne. Wallahi in ki hita gidana na sake ki. Rantsuwar saki, rantsuwar sakin matarka, kana da mata ka dinga rantsuwa da Allah in ta yi kaza ka sake ta, in ta yi kaza ka sake ta, ko ka rance ma wani wai don ya ci abincin, wallahi in baka ci abincin ba na saki matata. Sai ce baya halatta ka yi wannan. Don haka yana ɗaukar wannan, yana ɗaukar kuma yawan rantsuwa, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza. Allah ya yafe muna. Sai ya ce wa in wanti haril muslim, da wa musulmi tsawa, haramun ne kawa musulmi tsawa, kaza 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 kaza. Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙon yanzu almajiri ya zo ya bani, ce aka kai haƙuri. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. In almajiri da wanda ya kamata ka ba da wanda ya zo maka, ka kaudan musu kai don baka da abin ba su, gaya musu magana mai sauƙi, haka ake faɗi. Haka musulmi ba a yi mai tsawa, ba ka iske musulmi ka daka mai tsawa, haramun ne. Kuma Allah ya ce ko mai roƙo cikin musulmi, mai roƙo ma in ya zo inda kake roƙe ka kai mai tsawa. Haka in ka kawo request, wanda ka application ne wajen neman aiki, ba ya mai tsawa don sa'il ne, mai roƙo ne, ya zo yana so a ɗauki ya request a ɗauke shi aiki. In ya zo wajen ka yana neman taimako, ba ya mai tsawa. Don haka wanti haril musulmi, da yawa musulmi tsawa haramun ne. Wa ihanatihi, da walakanta musulmi, ka walakanta shi, musulmi ne amma ka walakanta shi, duk wani nau'in walakanci da ka sani. Wa sabbihi, da zagi ne. Kaga zagi shine ka ce mai wawa, dolo, kaza kaza. Wancan ɗan kaza kaza a shari'a ake ce mai. Sabbihi shine ka ce mai wawa, dolo, mai katon kai, mai ƙaramin kai, mai kazan kaza, mai kaza, duk wannan baya halatta kawa musulmi. Wa takhwifihi, da bashi tsoro fi gairi haƙƙin shar'i, ba da haƙƙin shari'a ba. In haƙƙin shari'a ne ka gaya mai wutar jahannama, ka gaya mai lahira, ka gaya mai azabar kabari ya ji tsoro, wannan yana halatta. Ko kuma shari'a ta ce a ba wani tsoro, amma kawai ka laɓe wani zuwa ba har ya tsirgita sai zuciya ta tsinke. Ko ka bashi tsoro ka ce coronavirus an ce sai ta kama kowa da kowa, kuma ba haka ba ne. Ko ka bashi tsoro ka ce yana tari kawai ka ce wallahi alama corona ce, kaga ka bashi tsoro. Ko ka bashi tsoro da wani abu ka ce wallahi waye ɗin da kuka rubuta bana an ce kowa ya faɗi, kuma ba haka ba ne, ka bashi tsoro kawai. So baya halatta ka ta jin abubuwan da ke tsorata musulmi ta bakinka. Wani ko da yaushe in ka ji breaking news bad news ne, to haramun ne. Yanzu ka sani kai mai a jima kaɗan breaking news, ko da ake bad news, ko da ake buɗawa a ga ashe ƙarya ne, ko da gobe jibi kai a ga ashe ƙarya ne, to duk wannan haramun ne. Shine wata khwifihi, da ba musulmi tsoro. Duk labarin da za ka kawo wanda zai tsorata musulmi, to haramun ne ka kawo mai. Don haka ko mutum abai da lafiya, mun karanta cikin Rayuwa Mai Daɗi cewa wani malami ya ce bai da lafiya, ya kwanta yana da ciwon guwayu, wani ya shigo ya gaya mai cewa ciwon guwayu wallahi ba a warkewa, in ya kama ka za ka mutu da shi. Ciwon guwayu ai ban taɓa ciwo wanda ya yi shi ba, ban taɓa ciwo kaza kaza, duk ya tsorata shi.
Sai wani ya zo gani ne bai da lafiya, ciwon guwayu ai mai sauƙi ne, ai da ka sha magani, da an yi ma allura, da aka kaza kaza. Na farko abin da ya haramu ne, ya ba musulmi tsoro. Don me zaka ba musulmi tsoro? Wa ya gaya maka Allah ke warkewa? Duk da abu ne da ake jin tsoron ya auku kaza kaza, wanda mutum bai iya kare kai dai, to bai halatta ka bashi tsoro. Coronavirus ta kama shi, ka zo ka ce mai kai Abba Kyari ya rasu, wallahi corona ce. Dawa kuma wani babba ka samu ka gaya wai ka ce ai kaga za da private jet aka yi ɗauka ce a kai shi duk inda za a kai shi, amma wallahi ya rasu saboda mummunin coronavirus. Wane kaza kaza ne, kaga ta ga kama gwamnan kaza sai da aka sa shi isolation. Prime Minister Ingila da ya tsira, suna da komai da komai, bale munan da ba mu komai, haramun ne wannan, baya halatta. Kamata ya kai tafa'ul, ka ce mai a corona ai 98% na mutane sun kama suna tsaye da kan ma ka samu wanda ke mutuwa a corona. Baka ganin Najeriya wajen mutum 50,000 ta kama, amma har yanzu bata kashe mutum 2,000 ba, da ai bata kashe mutum 1,000 ba, har yanzu ɗari kaza ne. Kuma mafi yawa fa kai wanda ke mutuwa da corona nan fa, mafi yawa fa suna da ciwon kaza ne, ciwon kaza ne, kuma sai sun kai tsufa. Kwanaki ma an samu wani tsoho ɗan shekara 100 ya haka ya kamata kawai musulmi ya ji dama, amma ba ka ce mai kai corona, kai HIV, kai kaza ba, baya halatta. Duk abin da ya sa musulmi ya ji tsoro ka gaya mai. Don haka ku ji tsoron Allah. Cikin abubuwan da aka yi Facebook wanda ba su da kyawu, duk wa'annan abubuwan da mai ahalar ya faɗi, ina ma ga breaking bad news, ina ma ga tsoratar da musulmi ga wani abu da zai aukuwa, wallahi babu kyawu. Lokacin da Isra'ila ta shiga Palestine da farko 1882, faɗan da aka yi na farko tsorata musulmi aka yi fiye da yaƙin ƙarfin na Isra'ila. Duk aka firgita su, aka ce an yi kaza, in sun zo za su kakkashe mata, sun shiga can sun yi kaza, da duk ba a yi ba. Aka yi yaƙin baki, aka tsorata su. Wannan tsoron trauma da ta shiga cikin kansu ta fi musu IV, ta yi musu IV akan aiki. Akwai wani documentary da BBC ta yi, na taɓa review, literature review akan shi, akan abin da ya auku na shiga Isra'ila farko a Palestine, shiga Yahuda farko, faɗan su na farko da Yahuda da 'yan Palestine. Sai suka faɗin cewa tsoron da aka ba su yafi yaƙin da aka yi. To baya halatta ka ba musulmi tsoro duk abin da ya kama shi wanda bai da ƙarfi, amma yana halatta ka ba shi tsoron zai rubuta waye, ka ce mai wallahi in baka dage kai karatu ba to ana iya samun matsala, sai ya tashi yayi. Amma ya riga ya rubuta ya mika, ka ce wai faɗuwa kai za a faɗi, baya halatta. Saboda zai ji tsoro ga abin da ba zai iya yi ba, ba zai iya ɗaukan mataki ba. Amma in ka a rubuta waye ne ka nuna mai, ka tsorata shi, tashi ya karatu, ka samu abin da kake so, ka taimakai ne. Amma babu wani abu da zai iya yi, abu ne wanda zai zo ya same shi, ba abin da zai iya yi, ka tsorata shi, baya halatta. Malam ya ce wa yajibu alaihi hifzu basarihi, yana wajaba gare shi ya kiyaye gani nai anin nazari ilal harami, daga kallon haramun, na abin da Allah ya haramta, ka ji tsoron Allah ka kame ganinka. Wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'dhihi, baya halatta ya harari musulmi, shine wa musulmi kallon da ke cuta ma musulmi. Kai mai kallon uku saura kwata, ko ka ɗauke shi sama da ido ka buge, ko ka harare shi, duk baya halatta. Don shi Allah ya ce ya alamu kha'inatal ayun, Allah ya kira shi khiyana, yaudara, cin amana ne na ido wanda ke yi. Allah ya ce ya sani. Don haka baya halatta ka wa musulmi kallon da ka san zai cuta mai. Abinda ake sakin fuska ake mu musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah asuba yana nan wajen shi yana ambaton Allah. Idan a jima kaɗan sai ya juyo ga sahabbai, kawai ba magana ya kai musu ba, sai ya musu murmushi. Annabi ya ce wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kai wa dan uwanka murmushi a fuskar ka sadaka ne. Mai alar ya gaya mana cewa kawa musulmi kallon da zai cuta mai, wani iya kalle ka ɗaya sai ka ji tsoro, kuma har alfahari yake da haka, haramun kan shi kullum yana cikin haramun kenan. Shi kullum cikin haramun yake, in duk wanda ya kalla tsoro yake ba shi ba a haka. Ba a kallon musulmi kallon da ke cuta mai. Illa an yakuna fasikan, sai in fasiki ne, in fasiki ne maki Allah ne, mai yawan sabon Allah ne, wanda yana halatta a harare shi, yana halatta a wuce harara, har bugu ma ana yi. Akwai sabon da ake wa mutum bulala 80, akwai wanda ake wa mutum bulala 100, akwai wanda ake jefewa ma, akwai wanda ake waye. Wannan kan fa yajibu hijranu, yana wajaba ka nisance shi, kamar yadda zai gaya muna gaba. Yana wajaba ka nisance shi. In kai mai wa'azi bai ji ba, to yana wajaba ka nisance shi, ka yi gaba da shi, ka yanke hulɗa da shi. Kawai in ka haɗe shi sallama, babu magana, babu alaka. Sai ce waya jibu alaihi, yana wajaba gare shi hifzu jami'i jawarihi mastaba, ya kiyaye dukkanin gabbainai gwargwadon yadda ya samu dama. Wa an yuhibba lillahi, yana wajaba kuma in zai so ya so don Allah. Haka wancan kiyaye gabbanka, bakinka, idonka, hannunka, kafarka, ina za kana wanda Allah ya haramta, mi za ka taɓa wanda Allah ya haramta, mi za ka kallo wanda Allah ya haramta, mi za ka faɗi wanda Allah ya haramta, mi za ka samu cikinka wanda Allah ya haramta.
Sai malam ya ce wa an yuhibba lillahi, kuma ya so don Allah. A samu wani mutum da kake so don Allah ɗaya mana, ba don fatin ku na siyasa ba. An fahimta, mutum nawa ka sa ɗan fatin ku, ɗan takarar shugaban ƙasar ku, ɗan takarar gwamnan ku, ɗan takarar majalisar ku, saboda ɗaya fatin ku na siyasa kake so na yi, saboda yaron ka ne na siyasa, don mai gidanka ne na siyasa, akwai su da yawa, don ɗan uwanka ne na jini, don ɗan ƙabilar ku ne, don ɗan yaren ku ne, don ɗan kaza ne. Amma mutum nawa kake so don Allah ɗaya kake son wani, bai da abin da zai baka, wani kuɗi yake baka, wani fa'ida ga zaka samu, kai kawai don kaga alamun wani na son Allah kake so ne. So ya ce to haka ma wajibi ne an yuhibba lillahi, ya so don Allah, wa yabghadha lahu, yayi kiyayya saboda Allah. Kawai ina kin wani saboda yana kin Allah, saboda yana taka dokokin Allah. Gwargwadon mutanen mu suna ƙoƙari domin ya zagi manzon Allah. To mai ahlar ya ce wajibi ne, in ma ka ji kai baka kiyayya da wanda ya zagi manzon Allah, to kana cikin babban haramun. Kai kawai ka ji baka kiyayya ce, kai wallahi babu ruwanka, abu bai shaye ka ba, to kai kana babban haramun. Kuma naka haramun matsala gare, ba irin haramun wanda ya sha giya ya bari ba ne, don wanda ya sha giya ya aje ba a rubuta mai zunubinta, sai zunubin da ya sha za a rubuta mai. Wanda ya sha taba sigari in ta kare ba a rubuta mai zunubinta, wata lokacin da yake sha ake rubuta mai. Amma kai 247 gaba ɗaya cikin zunubi kake, saboda so da ƙiyayya ba abu ba ne wanda ake na lokaci kaza a bari, continuous ne. Don haka continuously cikin sabon Allah kake. A ce ga wani ya zagi manzon Allah baka ji haushi ne ba, 24 har kana bacci cikin sabon Allah kake. Saboda dole ka ƙi ka yi so don Allah, ka ƙi ƙiyayya don Allah. Haka sabon manzon Allah suke so don Allah, don suka so annabi, suka so junansu don Allah. Sayyidina Umar ya ce ma Abbas Abdul Muttalib, wallahi da kaka da babana Khattabi ya musulunta, na fi son musuluncin ka kai akan musulunci ne, don annabi ya fi son musuluncin ka akan musulunci ne. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, sai dai Abubakar ya fito cikin musulunci, dan cikin musulmi, Abraham dan shi ya fito cikin kafirai, sun fito yaƙin juna. Lokacin bai musulunta ba. Bayan ya musulunta dan sai can baban, ai sai da aka yi to yaƙin Badar, ina ganin ka, in ni ganka sai in kauci, saboda na ga babana. Sai ce kayi arziki, ni da na ganka wallahi da na kashe ka, saboda babu wani so cikin nan sai son Allah da son wanda ke son Allah, da kiyayya da wanda bai son Allah da manzon shi. Shine muka karanta a kitabu usulul thalasa shekaran jiya ko jiya ne, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allah ce bai taɓa yiwuwa a samu mutane da suka yi imani da Allah da ranar lahira kuma suna son wanda ya keta alfarman Allah da manzon shi. Ba yiwuwa, ba a samun su. In an samu wani to wanda bai imani da ranar lahira ba ne. Allah ce ko iyayensu ne, ko ƴaƴansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko ƴan kabilarsu ne. Zai a samu wani, ni wallahi ba ruwa da zage manzon Allah, to baka da imani da Allah da ranar lahira ne. Amma ya samu shi kuma mai imani da Allah da lahira, babu yadda za a gaya mai wani ya zage manzon Allah ya tsaya. Don shi cikin abin da ke burge ka a Najeriya, musamman ƙasar Hausa, kowace da bambancin addini da komai, an zo ga manzon Allah ta ƙare, kowa bai yadda a taɓa manzon Allah ba. Yanzu na ga a Kano, na ga list ɗin malaman da za su magana akan hurumin manzon Allah ko alfarman manzon Allah jiya ne ko yau, da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan kowa an yi list an yi, saboda mai an taɓa manzon Allah. Yanzu ta wuce izalar ka aje ta gehe, ta yi ɗariƙar ka aje ta gehe, ba ita ake magana ba. Yanzu ana maganar manzon Allah, a zagi manzon Allah, har ka tsaya tunanin in ɗan izala kake, ɗan izala ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. In ɗan ɗariƙa kake, ɗan ɗariƙa ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. Babu magana cewa wai in ɗan APC kake, ɗan APC ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. In ɗan PDP kake, ɗan PDP ya zagi manzon Allah, ya wajaba kai kiyayya da shi. In ba kai kiyayya da shi ba, don yana ɗan izala ya zagi manzon Allah, yanzu izala da kai ta koma gunki, ta koma Allah da gunki kuma da ke wuta. Ma in ɗan ɗariƙa kake, don ɗariƙar ka aka zagi manzon Allah baka ba, ɗariƙar ka ta koma gunki. In don yana ɗan APC ya zagi manzon Allah baka ji zafi, APC ka ta koma gunki. In don kana ɗan PDP ya zagi manzon Allah baka ji zafi ba, don yana ɗan PDP, PDP ka ta koma gunki. Don ta koma abin da ka aza daidai da Allah da manzon Allah. Allah ya kamata a bauta mashi, ya kamata a so don shi ake yi don shi. Yanzu kai ba don shi kake yi ba, don akwai wani abu, akwai wani izalar ka ko ɗariƙar ka ko PDP ka ko APC ka. Don sai mallamai suka haɗe gaba ɗaya Kano ya kasance da izalar da ɗariƙa kowa an fito a tunkari wanda zai ci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don kowa da shi ne yake kuri. Don haka abin da ya wajaba gare ka, wa an yabgaba, sai ka yi kiyayya saboda Allah. A cikin musulunci akwai kiyayya, sai ka ƙi mutane saboda Allah, saboda sun ƙi Allah da manzon Allah. Wayar balahu, ka yadda da Allah ko ka yadda saboda Allah. Kawai na yadda da wannan abin don Allah ya ce a yi shi. Raditu billahi rabban, na yadda da Allah a matsayin Ubangiji, na yadda da addinin musulunci, na yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam, na yadda da duk abin da suke so. Wa yaghdaba lahu, kuma yayi fushi saboda Allah, saboda an keta alfarma Allah. Ɗazu ya ga wane Har shi wallahi wani bai kwanta mai ba, sai ga wani mai addini ne sai ya so shi saboda Allah, ya yarda da shi saboda Allah. Ya ga wani har ya yarda da shi, yana mu'amala da shi, sai ya ga cewa yana keta alfarma Allah, sai ya yi fushi da shi saboda Allah. Shine wa yaghdaba, ya yi fushi lahu ga Allah saboda Allah. Wa ya'muru bil ma'ruf, yayi umurni da abin ƙwarai. Duk inda ya ga abin ƙwarai ya mutane ba su yi, sai yayi umurni cewa wani fa na ga baka zuwa sallah asuba. Yau a shirin mu na Garkuwa FM na fatoyin addini, wani ya kira, ya fi shekara ko nawa yana biyan wani cewa ya yi sallah, har garin su ya bi shi wata 7 domin ya ko kwana 7 ko wata 7 domin ya ga yana sallah, ya ga bai sallah, ya zai yi da shi? Nace bai ka jawo shi, shine wa ya'muru bil ma'ruf, ka kira shi, kai umurni da alkhairi. In kun tuna mun karanta wannan usulul thalasa, wadda'awatu ilaihi, ilmi, aiki da shi, sannan adda'awatu ilaihi, duk dai abubuwan kala ɗaya ne. Don haka sai ka yi wannan kai ma. Wa yanha anil munkar, kai hani da abin kyama da ka gani. To bai mu tsaya nan. Minti nawa muka yi? 40? 46. To bai mu fassara da sauyi, ɗazu mun fassara da bayani saboda ba mu son mu wuce awa ɗaya, bai mu fassara sai kasance mun yi fassara da sauri domin fassara ta riƙe. Bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahmani mai rahma, Ar-Rahimi mai jinƙai. Watan Ar-Rahmani mai rahma, Allah ya fi amfani da ita cikin Qur'ani ga wanda rahama ta shafi kowa, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Mun yi a kyawawan sunaye, mun yi shiri da ke faɗin bambanci suna Ar-Rahman da Ar-Rahim. Ar-Rahim mai jinƙai keɓe ranar lahira ga muminai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allah ya yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da iyalan gida ne da sahabbai ne. Wannan shine addini. Duk wanda ya ɗauki ɗaya ya bar ɗaya ba addinin musulunci yake ba. Ya ce ni iyalan gidan Annabi ɗaya ne ɗauka na bar sahabbai ne, wannan wani abu yake daban. Ko kuma ni sahabbai ne ɗauka na bar iyalan gida ne, ba haka ba ne. Wa sallam, Allah ya yi aminci, ya ƙara daɗin aminci a gare su. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wajen karatun usulul thalatha shi kan jiya mun faɗi abin da ake ce ma al'alam ko jiya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammadu, khatimin nabiyina, cikamakin annabawa, wanda daga shi babu wani annabi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, ko shine cikamakin annabawa. Don haka daga gare shi babu wani annabi, shi ake nufi. Don haka duk wanda ya zo bayan annabi ya ce ni ma annabi nake. Ka karatuttuka duk suna da alaka. Jiya a karatu mu na usul salasa mun yi magana, ko shekaran jiya mun yi maganar Musailamatul Kazzab, ko da ya kira annabci da suka yi da Amr bin al-As. Wa imamul mursalin, kuma shine limami, shugaban dukkanin manzanni. Limami ya ba su sallah duk manzanni. Lokacin da ya Isra'i da Mi'raji a Baitul Maqdis suka sauko a Baitul Maqdis, ya ba su sallah dukkanin su. Sai malam ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, abin da yake wajaba na farko akan baligi mai hankali. Muka ce addinin ba mu 18, abin da gare mu baligi mai hankali, da mutum ya balaga yana da hankali, to abu alƙalami ya haushi, ba sai ya kai 18 ba, babu ma 18 gaba ɗaya, 15 ne, ko kuma gashin hamucce ko na mara ko mafalki, ko shekara 15, ko haila, ko ciki, ko fitowar nono. Tayyib, tasihu imanihi, ya inganta imani ne, tauhidi kawai. In kana son me inganta imani, shine abin da muka yi ranar Asabar da Lahadi na usulul thalasa da za mu zo mai kitabut tauhid. Thumma bayan ya inganta tauhidi ne, ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ya san abin da yake gyaran farillan ainihi ne da shi, shine nan. Dan shi bayan mun yi tauhidi Asabar da Lahadi muka fara yi, sannan abin da ake gyaran farlu ainihi shine yanzu za mu yi. Ka ahkami salati, kamar hukunci hukuncin sallah, wa taharati da tsarki, wa siyami da azumi. Wa yajibu alaihi, yana wajaba ga shi baligi mai hankali, an yuhafiza, ya kiyaye, ala hududillahi, akan dokokin Allah. Wa ya kifa inda amrihi, ya tsaya inda umurnin shi, wata inda umurnin Allah, wa nahyihi, da kuma hani ne. Allah ya umurta, zan tsaya nan, wata gaye bid'a shine ya tsaya baki abin da aka umurce shi, kuma ya hannu ga abin da aka hane shi. Wata kai ya kirkirar wani abu wanda ba umurtar shi aka yi ba, an ce kai wacce kai wannan abin, zai kawo dubaru, kada kai haka, in ji mai ahalari. Wa ya tuba ila Allah subhanahu, kuma mutum ya tuba zuwa ga Allah wanda tsarki ya tabbata gare shi, qabla an yaskhada alaihi, tun kafin Allah ya fushi da kai. Don duk wanda bai tuba ba, Allah yana fushi da shi. To ina so in tuba, ya zan yi tuba? Wa shuruɗut taubati, sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, mutum yayi da na sani abin da ya wuce. Wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, sannan yayi niyyar ba zai koma wannan zunubi ba cikin abin da yayi saura na rayuwar shi. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, sannan ya bar sabon Allah a lokacin, in kana mutalabbisan biha, idan mai cuɗanya da sabon Allah ne. Wannan sharuɗan tuba guda uku mai ahalar yakka. Wasu malamai na ƙara guda biyu, Ya yi shi kafin rana ta fito daga inda take faɗuwa. Sannan in abin mutane na ga hannu, ya maida abin mutane. Wanda ya saci dukiyar gwamnati ya tara da yawa, bai ce na tuba, na yi da san inda ma ban saci komi ba, ko ya ce kuma daga yau ba zan sake ba, na bari. A ba ta yi wallah. Sai ka ɗauko kuɗin nan ka mai suwa ma masu su. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata, baya halatta ya jinkirta tuba, ya ce sai gobe zan tuba, sai an jima, sai shekara mai zuwa. Wala yaqulu, baya cewa hatta yahdiyani Allah, sai Allah ya shiryar da ni. Fa innahu min alamati shaqa'i, yana cikin alamun taɓewa duk mai cewa sai Allah ya shiryar da ni. Don mun ga mun faɗi cewa Allah ya ce wa hadainahu najdaini wa inna hadainahu sabila. Shi Allah ya ga yayi kamar da rana ne kace sai asuba, sai asuba yau ta yi, ta riga ta wuce, ba za ta dawo. Da haka da kaji mutum ya ce sai Allah ya shiryar da ni, to yana nufin ba zai shirya ba, saboda Allah ya ga ya ce ni na shiryar da ki. Sai ce amma in ma shakiran in ma kafura, in ya ga dama ya bi, in ya ga dama ya butulce. Allah ya ce inna hadainahu najdaini, inna hadainahu wa hadainahu najdaini ko tayyib. Sai mala ya ce wal khidlani, da tabewa, wa tsamsil basirati, da toshewar basira. Wa yajibu, yana wajaba, alaihi, gare shi, hifzu lisanihi, mutum ya kiyaye harshe ne, min alfashahi, daga alfasha, wal munkari, da abin ki, abin kyama, wal kalamil qabihi, da mummunan magana, wa imani talaqi, da rantsuwar saki. Mun faɗi cewa tana da fassara biyu, kuma mun faɗi fassara da tafi inganci. Wanti haril muslimi, da wa musulmi tsawa haramun ne, shi ma ya kiyaye harshe ne daga wa musulmi tsawa. Wa ihanatihi, da walakanta musulmi, wa sabbihi, da zagi ne, wa tahqifihi, da bashi tsoro, fi gairi haƙƙin shar'i, ba da haƙƙin shari'a ba. Wa yajibu alaihi hifzu basarihi, yana wajaba ga baligi mai hankali ya kiyaye ido ne, ya kiyaye gani ne, anin nazari ila harami, daga kallon haramun. Wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin, baya halatta yayi ma musulmi kallo zuwa ga musulmi, bi nazaratin tu'dhihi, da kallon da zai cuta ma musulmi. Duk kallon da ka san in kai mai zai cutu, ko da ka juya idon ka ne ka bashi tsoro, to baya halatta. Illa an yakuna fasikan, sai in wannan fasiki ne, wata yana halatta a harari fasiki, a hita batu ne, a hita batu ne. Fa yajibu hijranu, yana jama ma a nisance shi, ya zama baka zama inda yake zama. Duk wanda bai sallah shi babban fasiki ne, baya halatta ku zauna da shi majalisa ɗaya. Don haka in ka san wani bai sallah kuma kuna zama wajen hira ɗaya, to haramun kake yi, kawai haramun kake yi, zunubi ake rubuta ba, saboda kuna hira da wani a majalisa ɗaya kuma baya sallah. Don haka don shine babban fasikanci. Wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a. Wa yajibu alaihi, yana wajaba gare shi, hifzu jami'i jawarihi, ya kiyaye dukkanin gabbai ne, mastata'a, gwargwadon abin da ya samu dama. Ido ne, hanci ne, baki ne, ƙwaƙwalwa ta yi, zuciya ta yi, ciki ne, kafa ta yi, hannu ne, duk ya kiyaye su gwargwadon da ya samu dama. Sai me? Sai malam ya ce wa an yuhibba lillahi, yana wajaba gare shi yayi soyayya don Allah. Dole a samu wanda kake so don Allah ɗaya kake so ne, ba don wani abu ba. Wa yabghaba lahu, kuma yayi ƙiyayya don Allah. Sai an samu wanda kake ƙiyayya da shi ba don fatin ku na siyasa daban ba ne, ba don kabilar ku daban ba ne, ba don club ɗin ƙwallon ku daban ba ne, a don kawai bai son Allah abba ka so ne. Wa yarda lahu, ya yadda saboda Allah. Kawai na yarda da wannan abin don Allah ya yarda da shi, Allah yake so ne. Wa yaghdaba lahu, yayi fushi saboda Allah, saboda kawai Allah baya so na bari, kuma na yi fushi da wannan abin, ban so ne saboda Allah baya so ne. Wa ya'muru bil ma'ruf, yayi umurni da kyakkyawa, wa yanha 'anil munkari, yayi hani da abin kyama. Tayyib, nan za mu tashi. Yanzu gobe kuma za mu tashi da abubuwan da haramun. Yanzu duk ya wajaba kai kaza, ya wajaba kai kaza, ya wajaba kaza. Gobe za mu karanta abubuwan da haramun. Muna karantawa, muna maimaita fassara domin mu ba muna fatan mu a daina yi, amma fatan mu kuma a kuma kiyaye. Gobe zaka iya tara kannanka ka koya musu, matanka, ƴaƴanka, mijinki, makwabtanka, abokan zamanku, dabarku, majalisarku, ka hito da shi ka karanta ma mutane, ka yi ahalari kuma za ka iya koyarwa. Don shi muke maimaita fassara. In so ɗaya muka fahimta shi kenan an fahimta. Saboda me? Saboda mun bayani, mun ta bayani da Hausa. Amma fassarar ma ya ce waya jibu alaihi, muna so ka kiyaye, ya wajaba gare shi an ya hafaza lisanahu, ya kiyaye harshe dai. Sai kasance kai ma ka yi ahalari, yanzu ba a bakka baya ba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai mun haɗu gobe daidai wannan lokacin kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.